سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره وامتداد العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna 20 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1444. Muna cikin littafin Sahihu Muslim, a cikin kitabul wasiyyah, wanda a jiya muka karanta babu wasiya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake zakar da mu a hadisin Abdullahi bin Umar cewa duk mutumin da yake da wani abu da yake so a zartar da shi bayan ya mutu na wasiya, to kada ya kwana biyu bai rubuta wannan wasiyar ta. Matuƙar yin imani da Allah da manzon Allah, to ya rubuta wasiyarsa yana halin lafiyarsa. Haka kuma ya an yi bayani akan abubuwan da aka yi wasiya a kan. Sannan ya gaya mana cewa kada wasiyar da mutum zai ta haura sulusun dukiyarsa, ɗaya bisa uku. Sannan kuma ba a yin wasiya ga wanda yake zai gaje ka. Na uku kenan. Sannan kuma ita wasiya, wato dukkan da mutum ya yi ta, wajibi ne a zartar masa da ita. Amma Abdullahi Abbas ya ce in ma mutane za su bar ta ɗaya bisa huɗu, to da ya fi, don maza da yana sulusun ma yana da yawa. To an muka kwana, za mu tashi babi na biyu a cikin kitabul wasiyya. Babu usul thawabin sadaqati ila al-mayyit, babun saduwar sadaka ko ladan sadakar da aka yi saboda mamaci. Mutum ya mutu, kai wani abun alkhairi ka ce ka bawa wannan mutumin, ko an yi wata sadaka a ce an ba da ita ga wannan mutumin, ya halatta a addini, kuma mutumin zai sadu da ladan. Irin yadda aka yi yanzu ko kuma an mutu a ce a karanta alkurani kuma a arba sadaka a bayar, a ce ladan Allah ya kai ma wani, to ana yin haka, ya halatta a addinin musulunci. Kaga shi ba bid'a ba ce. Abin da yake haramun din shine a ɗauka a dukiyar mamaci a yi wannan dukiyar, haramun ne a taɓa domin ta marayu ce. Ko abincin gidansa, a ce a ɗebi abincin gidansa a dafa a ba mutane su ci ba da yardar mamatan magadan ba, to wannan shine haram. Amma a yi din cewa ka yi aikin alkhairi ka ce ka bar wa mahaifinka ko mahaifiyarka, wannan sunna ce tabbatacciya. Kyamatar hakan shine bid'a. To ko sai aka juyar da abin ma yanzu in yin shine sunna. Ko in za ce za a yi addu'a ta mutuwa, sai ka ce wannan ne ba a bai daidai ba. A addu'ar a yi ba haramun ba ne ba, kuma an yi ba da dukiyar mamaci ba, ba da kayan mamaci ba, mutane ne za su haɗu su yi nasu, irin yadda annabi ce isna da amal da ali Jafar, ku dafa abinci a kai gidan makokin Jafaru dan iyalin sai sun shagalu. To in irin haka ne babu laifi, amma daga cikin taskar mamaci a ɗauka a yi shine haramun din. حدثنا يحيى بن أيوب وقتيبة بن سعيد وعلي بن حجر قالوا حدثنا إسماعيل وهو ابن جعفر عن العلاء عن أبي هريرة أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: إن أبي مات وترك مالا ولم يوصي، فهل يكفر عنه عن أتصدق عنه؟ قال: نعم. أو أن الرواية سيدنا أبي هريرة الله قال جاء يتي أن رجلا، wani mutum, ja a ƙala linnabi sallama, ya ce da manzon Allah: inna abi mata wa taraka malan wa lam yusi, babana ya rasu amma ya bar dukiya mai yawa, sai dai kuma bai yi wasiya a cikin ta ba. Ya bar dukiya mai yawa, ya mutu ko bai wasiya a dukiyar ba. Fa hal yukaffiru anhu an atasaddaqa anhu? Idan ni na yi masa sadaka, wannan sadakar tawa za ta zamo sanadiyar gafara gare shi? Qala na'am. Annabi ya ce ƙwarai kuwa. Hakan za a ya na ƙwarai ma baka yake ba sai ba, su za iya cewa a ba a yi wa ba in ka haɗu da na ƙwarai. In ba na ƙwarai ba ne, a ba su dukiyarsu, zo a raba a bashi. Ba sai yasa ba bai ba bashi ma yanzu zaka ji iya aya suna cewa ba za a biya wa wasu ba. Su ya su sun san da ya ci bashi, su kawai a ba su kuɗin su, su yi da ya ci ya ji a karata da yawa. Dan haka ka yi wa kanka kafin a zo a dinga Allah annaba a zo a yi maka. حدثنا زهير بن حرب حدثنا يحيى بن سعيد عن هشام بن عروة أخبرني أبي عن عائشة أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: Inna ummi tulitat nafsaha wa inni azunnuha law takallamat tasaddaqat fali ajrun an atasaddaqa anha. Qala na'am. A wannan ruwaya kuma daga sayyidatina Aisha ne, Allah ya kare ta a gare ta. Nana Aisha ta ce anna rajulan, wani mutum, qala lin nabi sallallahu alaihi ya faɗa wa manzon Allah, inna ummi tulitat nafsaha, mahaifiyata ta wayi gari ta ga kanta a mace. Shi ne tulitat, mana mutuwar fuja, ba zato ba tsammani ta wayi gari ta ga kanta ta mutu. Wa inni la azunnuha law takallamat tasaddaqat. Ya Rasulullahi, ina zaton da ta yi magana to da za ta ce ta yi abu kaza na ta yi maka sadaka da shi. To ka saba da yin alkhairi, to ko da shi mutuwa ta zo maka ba zakata. Faliya ajarun an aka saddaka anha, zan samu lada in nayi mata sadaka? Qala na'am, annabi ce ƙwarai kuwa kana da lada idan kai mata sadaka. حدثنا محمد بن عبد الله بن عمير حدثنا محمد بن بشر حدثنا هشام عن أبيه عن عائشة أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إن أمي ابتلت نفسها ولم توصي وأظنها لو تكلمت تصدقت أفلها أجر إن تصدقت عنها؟ قال نعم. أو رواية أو أن الرواية كما na Aisha cewa tai akan nabi sallama rajulan, wani mutum, ko akan nabi sallama rajulan, wani mutum ya zo wajen manzon Allah. Da ya zo gurin annabi fa qala, sai ce ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna ummi tulitat nafsaha, uwata ta mutu ba shiri, walam tusi, kaga babu ya zo, amma wace wasiya ba da ta mutu, ta mutu ba ta yi wasiya ba. Wa azunnuha law takallamat, ina zaton da a ce ta yi magana sanda za ta mutu nan, to ta saddaka, da ta yi bayani a yi mata sadaka da wani abu a dukiyarta. Sai kuma aka yi rashin sa'a ba a yi hakan ba. Fali ako afalaha ajaru, sabanin wata ruwaya, wata ruwaya fali ajaru, ni da ne mata ina da lada. Wannan kuwa ba falaha afalaha ajaru, za a ba ta lada in tasaddaqtu anha, in na yi sadakar a madadinta? Qala na'am, manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa. Ashe in baba ka ta mutum, baban ka mutu, da ka soke musu alqur'ani a raba a yi sadaka. In an yi wannan Allah zai kai musu, daga hadisin manzon Allah. Ashe ba biɗa ba ce ba, kai ne ake wasa da tunanin ka dan ba ka kai karatun ba. Da ta biɗa ne ka zauna kai babu ka kowa banka addu'a, waye ce? Ko ka ba da sadaka a ce wai saboda babanka ko saboda babanka, wannan bid'anci ne, bai halatta ba. To gashi a cikin hadisi na biyu a duniyar musulunci, sai Muslim ya kawo ya halatta kai wa babanka ko babanka bayan ta mutu kai mata sadaka, kuma ladar a kai mata. Wa haddathana wa Abu Kurayb حدثنا أبو أسامة حا وحدثني الحسن بن موسى حدثنا شعيب بن إسحاق حدثني أمية بن بسطام حدثنا يزيد يعني ابن زريع حدثنا روح وهو ابن القاسم حا وحدثنا بكر بن أبي شيبة حدثنا جعفر بن عون كلهم عن هشام بن عروة بهذا الإسناد. أما أبو أسامة وروح ففي حديثهما أرواية أسامة da kuma Rauhu ya zo fa halli ajarun, ina da lada in nai wa baba ta sadaka bayan ta mutu? Kama qala Yahya ibn Sa'id, kama yadda Yahya ibn Sa'id ya ce. Wa amma Shu'aib wa Ja'far fa fi hadithihima, amma ruwayar Shu'aib da ruwayar Ja'far, afalaha ajarun, ita babar ta ba za a ba ta lada in ne mata sadaka? Ka ruwayar Ibn Bishr, kamar ruwayar Ibn Bishr. Kaga ya zo duk da ruwayoyin guda biyu. Ni in na yi za a ba ta sadaka, idan an yi ita ma za a ba ta sadaka. To da ni na yi ladan aikin da ni na alkhairi, ita ko za a kai mata ladan. To da kai a cikin alkhairi ka yi abu ka ce ka bawa mahaifiyarka, ko kai sadaka da rijiya, ko kai wani abu ka ce ka ba mahaifinka ko mahaifiyarka, ko bayan ta mutu ka sa yi mata sauka alqur'ani ka ce da Allah Allah ya kai wa mahaifiyarka wannan ladan. Ya halatta. Babu ma yalhaqul insana min as-sawabi ba'da wafatihi. Babu aikin da yake riskar mutum bayan ya mutu Na daga aikin lada, aikin da yake zuwa wa mutum bayan ya mutu na alheri cikin kabarinsa. قال حدثنا يحيى بن أيوب وقتيبة يعني ابن سعيد وابن جهر وابن حجر قالوا حدثنا إسماعيل وابن جعفر عن العلاء عن أبي عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، أبي هريرة الله قال ياتي إذا أن رسول صلى الله عليه وسلم ياتي إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة، إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Manzon sallama ya ce da zarar mutum ya mutu, komi nasa ya tsaya cak banda abu. Duk abin da ka sani na mutum ya tsaya, in ji Allah, banda abu. Na farko annabi ce idan mata lisanin ka zamaluhu, duk aikin da kake ya tsaya illa min salatatin, banda abu uku. Na farko, illa min sadaqatin jariya, sai sadaka bai gudana wanda ta ɗore ana cin moriyarta. Ka haƙa rijiya burtsatse kuma ruwan yana ta amfanuwar mutane. Ka yi rijiya, ruwan rijiyar yana amfanin mutane. Ka ba da wani hubusi ko masallaci ko makaranta, mutane ana ta cin amfanin abun, ana ta samun lada ga wannan abun. To wannan abun ba zai yi maka ba matuƙar da wannan abun. Ya ba duk sanda za ka yi wani aiki na Allah, to ka kyautata shi. Allah yana son bawa idan zai aiki ya kyautata aikinsa, sai Allah ya fi cika masa ladansa. Sanda za ka yi wa Allah aiki, to ka cika wa Allah aikin, ka yi nagartacce fiye da yadda naka na kan kashin kanka yake. Ya sa malam fiqh suka ce da za a gina masallaci a unguwa, ya zamo masallacin ya kasa darajar gidajen wajen, to bai halatta a juma'a a ciki ba. In an yi juma'a ba sai ba. Sai ya zo nan masallacin ya yi daidai da martaba da kimar gidajen da suke gurin, to shi ne ya halatta a juma'a a cikinsa, in ji malaman fiqh. Saboda me? Idan za ka yi wa Allah aiki, ka inganta shi. Ko yanzu kuna zaune a gidaje da AC da fanka da waye da katifa da tayar da abubuwa, kun zo kuma masallaci da tabarma, babu mai share masallaci, an kuma masallaci da yana, an kuma masallaci duk ba daidai ba ne. Yadda kake inganta gidanka, to ka inganta ɗakin Allah fiye da haka. Yasa malamin da ke to za a masallaci sai a dubi location, irin yadda wajen yake haka masallacin gurin zai kasance. To manzo sallama ya ce aikin da kai wanda yake gudana, aw ilmin yuntafa'u bihi. Na biyu, ilimi da ka bawa bayin Allah kuma ake amfanuwa da ilimi. Ilimi da ka tsaya ka bayar ko mutane ke cin moriyar ilimin, to wannan har abada baya karewa. Domin duk sanda wani ya yi aiki da abin da ka sani ko ya koyar da abin da ka sani, shi ma ya koyar ila yau kiyamati, Allah ba zai yanke maka wannan alherin ba. Haka abin zai ƙasar ɗanka. Sai sa a tsaya a yi koyarwar saboda Allah, a yi ta dan Allah. Ka ko makarantar islamiyya, ka ko makarantar allo, ka ko makarantar me, in dai dan Allah ka kafa, to ko me za ka samu a duniya ba zai sami ɗin kai biya ba, in dai dan Allah kai. A mun yi dan mun ga yanzu ana samun kuɗi da harkar, shi ke nan bai jira su ila ma hajara ilai. Mun yi dan mun ga malam wani da ya aiki ma ya zama wani, ana faɗarsa ai yanzu yana da kaza, yana da kaza, bai jira ila ma hajara ilai. A mun yi so muke mu yaye jahilci da ke cikin al'umma, so muke mu yi kaza. Duk niyoyin alkhairi ka jefa a ciki, to sai Allah ya karɓe su, sai kuma abin ya dore mutukar ilimin yawon. Ke kada a yi fushi a harkar Allah. Aw waladin salihin ya da'u lahu. Abu na uku, annabi ce ya bar ɗa na gari, ɗa na ƙwarai, wanda duk sanda ya sa goshi a ƙasa zai maka addu'a. Da an gan shi za ci Allah ya ji kan wani, dan gidan wani ne ko Allah ya ji kan wani, Allah sarki wani. To wannan ɗan, annabi ce alherin sa baya yankewa a wajensa. Yana yi wa wasu alheri, ya ce Allah ya ji kan mahaifiyarka, Allah ya ji kan mahaifinka, Allah ya saka musu da alkhairi. Da ya yi abun kirki, kana kabarin da ya kanka wani da kabari, shi ya gina abu kaza, ya ce wani kaza kaza, shi ke kana nan ana rubuta maka muddin da wama a duniya. Shi yasa babu babban jari da mutum zai saka irin ya tarbiyyantar da ɗansa akan addini.
Babu babban jari da zai saka a rayuwarsa wanda zai ci moriyarsa irin ya bar ɗa na ƙwarai. Domin shi ɗa na ƙwarai huce takaicin rayuwa ne bayan mutuwa. Ko me ka yi wa ɗanka, in dai akan ya zama na kirki ne, ko misali Allah baya yi a kai. Duk abin da ka ci da ɗanka, ka kashe wa ɗanka akan ya zama na gari, ko misali ba a dubawa a ciki. Kamar yadda kaga ba a hisabi a abincin buɗe baki, to haka wanda ya bar ɗa na ƙwarai, wanda zai zama na ƙwarai a wayannan abubuwan guda uku annabi ce ba sa yanke wa ɗan adam. Kuma duka wayannan Allah ya ba mu damar su, babu abin da ba za mu iya yi a ciki ba. To haka sai dai mu ƙoƙari mu sa ikhlasi a cikin su. Eh, ka koya wa ɗanka alkhairi, yi kaza, je ka kai kaza, a sa shi yi kaza, a sa shi yi kaza. Tun baya so har ya yarda ya karɓa cewa wannan abu da yake alheri ne, ko ba ne ke yin wannan abu mu ma sai mun yi shi. Wannan abin da ba yake ba za a daina ba wannan. To da na ƙwarai kenan. A dama ba ne yake mu ba za mu yi ba. Dama ba ne yake shi ya fara ba a gaskiya ba za mu iya. A yi ƙoƙari tun ba zai yarda ba ya yi dole. Shi yake yi, kai kake yi, to zai zo ya yi. Duk ran da baka nan, kamar baka nan din, kana nan sai ko baka zauna cewa da zo kai. Sai ga abin ya dore. Sai ma Nasir Kabara ana karatu a gidan sarki, sai da aka yi kwana 30 ake yi, sai da aka yi 15. Ba zato, ba tsammani, ba shawara, ba izini. Kawai sai matsa, sai ce ɗansa bari zo ka zauna. Shula ta rasa. Tun kan ya mutu ya zauna, sai da aka wajen shekara nawa yana yi. Tun daga lokacin sai ya jari, sai ya dora shi. Shi sai yana tafiya, sai abin sai ya dore. Ba fitina, ba jayayya, ba a kawo wannan, ba a kawo wannan. Yana gani shi ma ya zo gurin, kai almajirin za ka zuwa. Shi ma ya zo, ana ganin duka jaba, bir da azar, kawai sai kawai sai ya zo zuwa. Sai da zuwa sai ya zauna yana ji. Kai kana almajiri ka daina zuwa? Kuma haka ya kaya biyu shekaru suka dore, ana yi a kan an zuwa da ba sai ya da addu'a, sai ya yi gyara a kaza wuri kaza wuri kaza, Allah ya albarka, Allah ya shi ke. Allah ya tafi abin sai dore. Ilmin yun tafa ubi, ko ya wa ɗanka take. In ba ka dora shi a ce wallahi ba zai ba. Wallahi ba zai ba. Duk abin da kake yi, kirawo ɗanka sashi a kusa da kai ya zo ya yi. Idan bai kai ba, ba ka sa shi yayi ba, duk duniya ba mai sa shi yayi. Ko ba zai ji daɗin abin ba. Amma ita zuciya kullum abin da ake sa ta ba ta so, to kuma shine ga alheri a wurinta. Shine wa khaliqin nafs wa shaytana wa asihima. Kana nan wani zo kai kaza, je kan kai wasu wani kaza, abu kaza da ake kai wani zo. Da abincin da kai, da an yi ba yaron gida ake sa ba, ƴaƴan gida ake dora su je. Ko alheri za ka yi ɗan uwanka, sai ka sa ƴaƴanka, sai ka ce a je a yi, don ka koyar da su yadda ake. Allah ya ba mu nasara. Babul waqafi, babi da zai bayani akan waƙafi. Me ake kira waƙafi? Shine dai abin da ake kira hukushi. Mu a nan gaskiya Allah bai ba mu masu hikimar da suke yin hukushi ba, ko Allah bai haska musu ko kuma malamai ne ba su musu bayanin yadda za su yi shi amfani ba, Allahu a'lam. In an ce hukushi, wato abin da ka ajiye kamar umra, amma ya fi umra. Shi umra mutum ɗaya kake bawa, ka ce ka ba shi wannan gidan ya zauna iya rayuwarsa, ko da shi da ‘ya'yansa. To shi kuma wakafi abin ne za ka yi shi, sai ka ayyana wani abu da kake buƙata a yi amfani da wannan abin a maimakon abin. Abin ba naka ne, amma ya koma ba naka ba, baya cikin gado, sannan ba wani mutum ɗaya ka ayyana ka bawa ba. Ina misali, kana da kantina guda biyar ko shida, sai ka ce kantinka mai lamba 5 ka sa miliyan 10 a ciki. Wannan miliyan 10 wurusi ce, ma'ana wakafi ce. Ka ɗauko yaro sai ka ajiye shi a kantin. Yadda ake juya wa'ancan kuɗaɗen, ita ma haka ake tamawuli ake juya wannan kantin. Amma ribar miliyan 10 da aka samu a shekara, abin da kake so a yi da ita, wannan kantin ya riƙe kansa, ya riƙe yaron da ke cikin kantin. To wani ribar da aka samu, a nemi almajirai A nemi talakawa, a nemi marayu, a nemi wanda suka kasa biyan kuɗin makaranta na yara, a ɗauki nauyin aƙalla ka lissafa abin da kake so, ko kuma a ɗauki a cikin kuɗin a sa gyaran makaranta kaza ko masallaci kaza a ribar wannan kantin da aka samu. Wannan kantin baya cikin dukiyarka, yana ƙarƙashin kulawarka. Ko ka mutu ba na 'ya'yanka ba ne, naka ne kai kaɗai. Kana cin moriyarsa, ba zai durkushe ba. Iya ribar abin da aka samu, a ci gaba da tara kuɗi, a raba uku yadda ake yi: kaso ɗaya a bawa kanti, kaso ɗaya a sa a cikin shi mai tafiyar da dukiyar, kaso ɗaya a ce a rabawa waɗannan jinsin mutane. Ina so duk masallatan unguwanmu da suke kewayen mu, duk shekara a ɗauka a ciki a yi musu fenti, a canja wanda yake buƙatar kafet, a canja lasifika, a gyara, a riba ta wannan kantin. An mai da uwa kuɗi, an mai da riba, wanda yake kula da kanti ya samu amfani a cikin kantin. Kamar wurin da kake so a yi kenan. Wakafi baya cikin kayan gadon. Kuma wannan yana sauƙaƙe wa mutane wato bani bani da roƙo a wajen al'umma ko wajen gwamnati. Ko a yi masallaci, sai a ce ga kantinan jikin masallacin an bar su waƙafi na tafi kanwan masallaci, an ba wa masallaci wata hanya da zai samu kuɗi. A wannan kuɗin da za a yi, za a ɗauki masu haya, masu wankin masallaci, za a ɗauki masu gadi, za a ɗauki masu share-share da kula, za a ba wa liman, za a ba na'ibi, za a ba ladan, za a ba waye, za a ba waye. Ana ɗan taimaka musu don masallaci ya riƙe kansa, ya zama ba a bara a masallacin. To sai a shekara ba a ce da wani kawo taimako ba. An ba wa masallaci hanyar da zai samu kuɗi. To wannan yana taimakawa sadakatul jariyar da kai ta ɗore, yana taimaka mata ta ɗore. To shi ake kira wakafi. Wannan abin da ka gina ba zai taɓa dawowa cikin mulkin ka ba, ko ba za ka taɓa samun wani amfani a cikinsa ba, ko ba mutum ɗaya ka ayyana ka bawa ba. In ka bawa mutum ɗaya ko wani mutum shi kaɗai ko da iyalinsa, ya koma mai umra, ya zama umra. Amma ka bar shi wakafi ne ila yau mil kiyamati, to wannan mutumin ba nasa ba ne ba, ba na mutum ɗaya ba ne mu'ayyani. Duk wanda zai ci yarin wannan kantin, ga yadda za a tafi kan da dukiyar, ko za ta dawo taka ba, ba kuma da cikin kayan gadon. Ita ce wakafi. In ka je ƙasashen Larabawa ga ana cewa wizaratul awqaf, ana cewa wato ministry ta wakafi. Ka gina masallaci, kana so a dukiyarka, share ɗin dukiyarka, rabinta ko 1/3 dukiyarka, a abin da Allah ya baka, za ka kai wannan ma'aikatar. Su kuma masharu'in su, me kake so? So nake a riƙa ciyar da marayu, so nake a dinga ɗaukar yara makaranta wanda suka gaza har zuwa jami'a, so nake a dinga gina kaza. Masharu'in za ka ba su, kuɗin kuma yana zuwa wajen su. Ko bai hana wanda yake kula da abin ya ci abinci a ciki, ya kula da rayuwarsa a ciki, don ya tsaya da wannan aikin. Kuma da ana yin haka, da an rage wa mutane nauyi a cikin rayuwa. Saboda kai ma duk abin da kake yi, ba ka yi masa foundation ɗin da zai dore. Da yawa abubuwan alherin da muke yi, muna yin su sai mu sake su. To kowa za su kore wa bayan mu, saboda mu yi musu foundation da za su tsayawa. Kana tafiya za a daka musu wawa. Wallahi azim, kana ina ma yara suke sai da masallacin da uwansu ya gina. Ko ni na yi wannan shari'a kan haka. Masallaci uban ya gina, ya tafi, yanzu wani zo zai sai masallacin, kuma aka yi ciniki suka siyan masa. Sai rusawa ne na hana, na fasar da abu aka fasa, aka ɗauko aka danka wa mutanen unguwa cewa su riƙe masallacin su ci gaba da shi. A nan nan cewa daidai wajen zawon ɓangaren da ka ɗauka wa ƙarsa mari haka aka yi. Me ya janyo? Babu foundation, ba wakafi, yi kai ka tafi kawai. Su ma suna ganin ai na ubansu ne, yanzu ga guri ya yi daraja. Saboda ka daraja ce yanzu da gurin, dole su yanka su. An waƙa ɗan ake suka yanki wani abu daga cikin masallacin, suka yi kantina, suka ce iya nan ne masallaci, nan haraba ta su ce, suka dage cikin mulkin uwansu. Sun cuci kansu, sun cuce shi. Shi.
Duk wanda rashin sanin sa da addini ya janyo. Inda ya yi tsarin da addini ya tsara, komai na mu tafiya mu sai da addini ya tsara mana ita. To da yawa abin da muke yi na alheri, idan an tafi ba sa dorewa, saboda ba a yi musu foundation yadda addini ya ce. In dai za ka yi, to ka yi tambaya. In kai kuma ga hanyar da kake so abin nan ya ci gaba da dorewa, to abin zai dore. Ko ba ka nan, ba wanda ya ce zai tare ya shiga maka cikin wannan wurin, domin ya san ba naka ba ne kuma ka faɗa. Sai mu je gina masallaci, sai tafiyar ba ya zai ko kasance ai ya gina, to tafi kan da shi ba. Sai ya da zo kace ina ai ba zai yi ba, aka rasa marasa imani ba shi kenan ba. Allah ya kare. To babu lokaci, babu dai a cikin wakafi, ya ake yin wakafin. حدثنا يحيى بن يحيى التميمي أخبرنا سليم بن أحضر عن ابن عون عن نافع عن ابن عمر قال: أصاب عمر أرضا بخيبر، فأتى النبي صلى الله عليه وسلم يستعمله فيها، فقال: يا رسول الله، إني أصبت أرضا بخيبر لم أصب مالا قط هو أنفس عندي منه، فما تأمرني به؟ قال: إن شئت حبست أصلها وتصدقت بها. قال: فتصدق بها عمر أنه لا يباع أصلها ولا يبتاع ولا يورث ولا يوهب. قال: فتصدق عمر في الفقراء وفي القربى وفي الرقاب وفي سبيل الله وابن السبيل والضيف، لا جناح على من وليها أن يأكل منها بالمعروف أو يطعم صديقا غير متمول فيه. Wannan ruwaya ta fara da hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare shi. Abdullahi dan Umar ya ce, qala asaba Umar arzan bi Khaybara, babana Umar dan Khattabi ya samu wata kasaitacciyar gona a Khaybara. Ya samu, kasan a lokacin babu dukiya kamar me, kamar wannan wato gona da mutum yake ciniki a cikin ta. Ba mu ne a baya a ce mutum yana da gonaki to mai arziki ne. To kaga yanzu a ce mutum yana da gidaje, yana da kamfani, yana da kantina, ko shine mai arziki. To sai na Umar ya samu wata gona a Haibara ka ta fariya. Ba a tan nabi ya sallama ya sami rufiya, da ya samu wannan gonar sai ya garzaya wajen annabi neman shawara. Sunan Allah ne ma. Sunan Allah ne. Faƙala, sai na Umar ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni asabtu ardan bi Khaybara lam usib malan qattu huwa anfasu indi minhu. Na samu wata gona a Haibara, tun da Allah ya halicce ni ban taɓa samun dukiya kamar ta ba. Tun da Allah ya yi ni ban taɓa samun abu mai daraja da tsada kamar wannan gonar ba, ya Rasulullahi. Ba ma ta amuru ne bihi, me za ka umarce ni da ita ni? Wallahi in annabi ya ce ban ita, an gama magana. In annabi ya ce sata addinin musulunci, musulunci ya mura ya ƙare. Ya zan yi da ita? Ban shawara. Qal, sai annabi ya ce, in shi'ita habasta asalaha wa tasaddaqta biha. In ka so ka tokace asalinta, sannan ka ci gaba da ba da sadakar amfaninta. Ka wakamce asalin gonar, amfanin kuma ka rabar da shi. Ai an fahimta. To kala Umar ya ce annabi na faɗa, fata saddaka biha Umaru. Sai da Umar ce na ba da ita sadaka dan Allah. Gana ta tsare. To annahu me ya ce? Annahu la yuba'u, ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam cewa me ba za a siyar da wannan gona ba. Na da yake nan, wala yurasu, magadansa ba za su gaje ta ba. Wala yuhab, magadansa ba su isa su kyautar ta ba. Ai ka fahimta abubuwan nan guda uku. Kala ya ce wala yubta'u, ba kuma za a siye da ita ba. Wala yuba'u, ba kuma za a siye ka ba. Ba siya, ba siyarwa, ba gado, ba kyauta, ba aure. Kaga ya kange gonarsa kenan, ya kange abarsa. Dama suwaye za su nema? Ai magada ne. To la yura su ba ta da ba gadon ta. Sannan ba kai ta kai kyautar ta ba, ka ce nan ai ta uban mu ce, na yanka ba, zo kai amfani da ita, ba kai ta ba. Sannan ba za ka siyar ba, shi ko ba a yadda wani ya siya ba. Fata saddaka.
Fuqara'i. Sai na Umar ce duk amfanin gonar da aka samu a ba wa fakirai wannan amfanin gonar. Wafil qurba, ƴan uwansa na kusa a ɗiba a ba su a ciki. Ƴan uwa na kusa, me kuka dinga ɗaukar dukiyarka kana ba wa mutum a shekara abinda wancan kantin ya samu miliyan 1 ce miliyan 2, shikenan ka raba ta a cikin ƴan uwanka, ko ba zakka ba ce, wakafi ne kai kawai. Wane yana ciki a cikin wannan lissafin, sai a bashi wane wane wane. Duk shekara ya san za ka bashi 100,000 cikin yan uwanka mutum 10 wanda kai ware ko mutum 12, ka ware kawai wannan ka ba su. Duk farkon shekaran aka yi lissafi za ka ba su wannan. Allah ya kallon ko abinci mutum ya siya sai wata 6 bai zo gurin ka ba, ko babu gaba tsakanin kai da shi, babu ganin cewa shi yanzu kaza yake yi, mu yanzu ya ba mu cikin wahala. A'a, ko kai baka sha wahala a cikin dukiyar ka ba. Domin kai masa wannan. Sannan wajen rikabi, yan tabayi a cikin amfanin gonar, inda bawan da aka ga ya cancanta a yanta shi, in an sai da amfanin a je a yanta bawa a cikin wannan kuɗin gonar. Wa fi sabilillah, wanda yake kan hanya zai je yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, ba shi da guzuri, a cikin amfanin gonar a siyar a ce masa kayan yaƙi da zai tafi. Wa bin sabili, sai ɗan tafarki. Me ɗan tafarki? Mutumin da ya je wani gari yana so zai koma gida, kuɗinsa sun kare, ba damar tafiya, shine Ibn Sabili. Gashe yana son zuwa gida amma ba kuɗin komawa, Ibn Sabili kenan. To a ɗauka a biya masa kuɗin da zai kai shi gidansa. Wa zaifi, sai kuma bako. Wanne ne bako? Wanda ya zo gidanka ya saukan maka. To wanda ya sauka a iyalin Sayyidina Umaru, ko ya zo yake neman wani a taimake shi, a dukiyar nan a ɗauka a yi. Ban ce wani ɗana ya tsora kansa wahala ba. La junaha ala man waliyaha an ya'kula minha bil ma'ruf. Sai na Umar ya ce kuma wanda duk zai kula da gonar, ba laifi shi ma ya kula da rayuwarsa a ciki bil ma'ruf. Ba wai ya gina kansa ba a ciki, ya wari wani abu shi ma ya je buɗe nasa kantin, ba haka ba. Ya ci da kansa, ya yi rayuwarsa a cikin wannan dukiyar, shine bil ma'ruf. Aw yut'ima saddiqan, ko kuma yayi aboki ko ba ko ya zo gurinsa, a dukiyar ya ɗauka ya ci da shi, ba laifi. Gaira mutamawwilin fihi, kada ya mayar da kansa mai arziki a cikin wannan dukiyar ta, ya je kula da kansa a cikin abin da aka samu. Dama an raba shi, ga iya nasa, ragowar ba nasa wani, shi kenan shi ma bai tsaya ya kula da kansa. Ka ji abin da sai na Umar ne. Wannan shine wakafi. Sai mutum ya bar gida 100 ya kasa yin wakafi da guda ɗaya. Sai ran da ya alfa da mala'ika zai nadama. Wallahi ba za a yi maka. Kana ya ce fa haddathu bi hadha alhadith Muhammadan, sai na ga Imam al-Bukhari wannan hadisin. Falamma balagtu hadha al-makana, da na zo gurin wannan gurin, gaira mutabawwilin fi, qala Muhammad, sai Muhammad bin Isma'il ya ce gaira muta'assilin malan, kada ya zaɓi dukiya a cikin zai kafa kansa da ita. An ba shi rukun kantin bisa hubute, shi kuma yanzu ya dinga rare kuɗin yana zuwa yana gina wa kansa wani kantin, shi ma ya fita ya ce ya bar wannan. To kai yi haka. قال ابن عون، ابن عون ya ce wa an ba'ani man qara hadha al-makan, wanda ya karanta wannan gurin a hadisin annabi ya ce gaira muta'assilin malan, kada ya je ya mai da kansa mai kuɗi a cikin wannan dukiya, kada ya mai da kansa mai kuɗi a cikin wannan dukiya. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا أبي ابن أبي زائدة وحدثنا إسحاق أخبرنا أزهر السمان وحدثنا محمد بن المثنى حدثنا ابن أبي عدي كلهم عن ابن عون بهذا الإسناد مثله، غير أن حديث ابن أبي زائدة وأزهر انتهى عند قوله أو يطعم صديقا. Wanda aka ba wa gadin gonar ya iya ciyar da wani abokinsa, gaira mutamawwilin fihi, kada ya mai da kansa mai arziki a cikin wannan. Walam yadhkur ma ba'dahu, bai ambaci abin da yazo a bayansa ba. Wa hadith ibn Abi Adiyin fihi ma zakara Sulaym qawluhu fa haddathu bi hadha alhadith Muhammadan ila akhirih. Yace hadisin wato Adiyu ko Sulaym ya ambaci ya gaya wa Imam Bukhari wannan hadisin.
وحدثنا إسحاق بن إبراهيم وحدثنا أبو داود الحفري عمر بن سعد عن سفيان عن ابن عون عن نافع عن ابن عمر عن عمر قال أصبت أرضا من أرض خيبر. Sai ga Umar ya ce na samu wata gona a garin Khaibara. Fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai na je wajen manzon Allah. Fa qaltu, sai na ce da annabi, asabtu ardan lam usib malan ahabba ilayya wala anfasa indi. Ya Rasulullahi, na samu wata gona tun da nake ban taɓa samun abu mai tsada da daraja kamar ta ba. Bari ma babu abin da ya fi soyuwa a gare ni a dukiya ta irin wannan. Kai yanzu aka bani abin da ka ba su? Suka ce Allah ya musu lan tanalul birra ne hatta tunfiqu. Su wanda suka fi so da shi suke ba Allah, kai ko wanda kaga shi da shi kake ba Allah. Eh, kaga bambancin mu da su. Imanin kamar su aka sauko da alqur'ani, kamar su aka sauko da alqur'ani. Yace na fi duk a dukiya ta ita na fi so, da haka na zo ina so in ba Allah, ya zan yi da ita? Wa saqal hadith, sai koro wannan hadisin. Manzo Allah ya ce ya bai da ita, ya riƙe asalin ta hubusi, amfanin a dinga ciyar da bayin Allah nau'in waɗannan mutanen, fakirai, ƴan uwansa, matafiya wanda suke tsare kan hanya da kuma wanda ya zo bakunta wajensa. To ka kamar kai za ce kantin yana nan, a riƙa biyan kuɗin haya ciki, ana biyan kuɗin kantin, ana mu'amala da shi, amma dai ribar ga yadda za a yi ta kenan ka huta. Ko bayan ka mutu, ko ɗanka bai maka wani abu, to wannan abin ya ce. Babu tarkin wasiyyati liman laysa lahu shay'un yusi bihi. Babu barin yin wasiya ga duk wanda ba shi da abin da zai yi wasiya. Ba ka da wani abu da za ka rubuta na wasiya, ko ba ka da wata buƙata da kake nema a yi maka bayan ka mutu, to ba sai ka rubuta wasiya ba. In dai ba ka da wata buƙata a maka wani abu, to ba sai ka rubuta wasiya ba. Dama annabi cewa wanda yake da wani abu yake so a yi, ai ba sai kana da kuɗi ba, ba ka zo karatu ba da kuɗi da ke ba. Ba sai da kuɗi ba ake yin wasiya. Shi ne illar fashi kenan. Da gona ce kai ba shi ya ce to ko ban gaje ka gyara a banka, amma wannan makaranta. Inda makaranta, kaga shi ya gani yake kuɗi ne kawai wasiya saboda fashin da ya ai fashi wannan aiki. To wanda bai da komai ko ba shi da wani abu da yake so ya wasiya cikin sa, to ba sai ya rubuta ba, baya cikin wancan magana da annabi ya fara. حدثنا يحيى بن يحيى التميمي أخبرنا عبد الرحمن بن مهدي عن مالك بن مغول عن طلحة بن مصرف قال سألت عبد الله بن أبي أوفى هل أوصى رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال لا. قلت فلم كتب على المسلمين الوصية أو فلم أمروا بالوصية؟ قال أوصى بكتاب الله عز وجل. A wannan ruwayar daga Malik bin Miqwal, shi kuma daga Talhat bin Musarrif, ya ce na tambayi Abdullahi bin Abi Aufa hal ausa Rasulullahi sallallahu alaihi, wai manzon Allah yayi wasiya kafin ya bar duniya kuwa? Dala ka wannan tambayar. Annabi yayi wasiya kafin ya bar duniya? Fa qala la. Abdullahi bin Abi Aufa ya ce bai ba. Fa qala, sai a Talhat bin Musarrif ya ce falima kutiba ala almuslimin alwasiyatu, me yasa aka ce to musulmai su yi wasiya in har annabi bai yi ba? Me yasa aka ce musulmai su yi wasiya? Wancan babu da muka gaba. Aw falima umiru bil wasiyati, to me yasa ake umarta musulmai su yi wasiya ne? Kala, sai ce ausa bi kitabillahi azza wa jalla. Ai manzo Allah cewa ya riƙe littafin Allah, wannan kwaye ƙarshen wasiya kenan. An bayyana abin da yasa ya faɗi wancan magana, magana ce ta shi'anci. So yake yi a ce an yi wasiya ga sayyidina Ali. Motsa fitinar ake so a yi. Sai za sai kashe bakin magana, sai ta ai wata wasiya da manzo Allah ya. To me isa za a ce mu yi wasiya? Sai ta ai yayi wasiya ne da alqur'ani. Sai ya ji alqur'ani, ai an gama komai, ƙarshen wasiya kenan. Kaga an kashe bakin fitina. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا وكيع حدثنا ابن نمير حدثنا أبي كلاهما عن مالك بن مغول بهذا الإسناد مثله، غير أن في حديث وكيع قلت فكيف أمر الناس بالوصية؟ To me yasa aka umarci mutane su wasiya?
Wa fi hadisi ibn Numayr, hadisi ibn Numayr, qultu, nace kaifa kutiba ala almuslimina alwasiyatu? To me yasa aka wajabta mutane su wasiya? حدثنا بكر بن ابي شيبه حدثنا عبد الله بن نمير وابو معاويه عن الاعمش وحدثنا محمد بن عبد الله بن نمير حدثنا ابي ابو معاويه قال حدثنا الاعمش عن ابي وائل عن مسروق عن عائشه قالت نانا عائشه تتي ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم دينارا ولا درهما ولا شاة ولا بعيرا ولا اوصى بشيء. هذا رسول الله wadda ta san shi Aisha, Allah ya kare da gare ta. Nana Aisha ta ce ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi dinaran, annabi ya bar duniya bai bar dinari ɗaya tak a gidansa ba. Wala dirhaman, ya bar duniya bai bar dirhami ko ɗaya ba. Wala shatan, ya yi wafati bai ba akuya da za a tatsi nonon ta yi amfani da shi a gidansa ba. Wala ba'iran, bai bar raƙumi da zai dinga fatauci ba. Wala ausa shay'in bi shay'in, bai wata wasiya da wani abu ba. To da manzo Allah ya wafati kansa yana tsakanin kirjina da cinyata. Ba abin da manzon Allah ya bari a cikin gidan. Haka manzon Allah ya bari gida, ya bar duniya. Abin da annabi ya bari tace kwarar rakin dabino ne a kan fefe. Mutum ɗaya in ya ci ba zai ishe shi ba. Shi ya san abin da manzon Allah ya mutu ya bari a duniya, kwarar rakin dabino a kan fefe. Rasulul malaiki. حدثنا زهير بن حرب وعثمان بن ابي شيبه وإسحاق بن ابراهيم كلهم عن جرير وحدثنا علي بن خشرم اخبرنا عيسى وهو ابن يونس جميعا عن الأعمش بهذا الاسناد مثله. Wanda ke gaya maka tsantsan zuhudin manzon Allah, gudun duniyar annabi shi ke gaya maka, shi ke nuna maka wannan gudun duniyar manzon Allah. Haddasa a daidai lokacin yana iya kyautar raƙumi 100. Sanda ya je aikin hajjatul wada'i sai da yanka raƙumi 100 dan Allah. Sai kuwa ka je rago kake yankawa. Eh, da kyar ma mutum yake fitar da kuɗin ragon, ana kace kace shi sai ya je ya siya shi, wannan ya yi tsada kuɗin rago ba. To manzo Allah sallama raƙumi 100 ya tafi da shi ya yanka. Ban san ba dai ko za Alaji na yanka raƙumi in an je. Ce bara a sai raƙumi ko a je abatuwa a sai sa a ce bara a yanka. Ni da duk a wanda muka zo da shi ban ga wanda ya sai sa ba. Ban gani ba, ya ce sa ne a to ga shi ta. Ko sun yi ga sa ne. Ke ko akwai wanda suka je sa cikin wani babu ko. Yana da ba an taɓa gina kamar da wanda ya ce shi sa ne. Bare raƙumi, a rago ne ake yi. To shi ko zalla da bata tato taguwa duk kekiya annabi ya zaɓa yanka. Raƙumi ɗari annabi ya yanka. A wajen wadai kuma ya zo ya tafi amma bai bar tinkiya ko akuya a gidansa. To da Allah ake bauta. حدثنا يحيى بن يحيى وبكر بن ابي شيبه واللفظ ليحيى قال اخبرنا اسماعيل بن علية عن ابن عون عن ابراهيم عن جعفر بن يزيد قال ذكروا عند عائشه ان عليا كان وصيا فقالت متى اوصى اليه؟ فقد كنت مستندته الى صدري او قال حجري فدعا بالقصد فلقد انحنس في حجري وما شعرت انه مات فمتى اوصى اليه؟ Kaga rigimar da ake so a motsa shi an ci da aka zo sai da na Aisha Allah ya kare ta daga Aswad bin Yazida zakaru inda Aisha, sai aka zo ana magana a ɗakin na na Aisha anna aliyan kana wasiya, ai Sayyidina Ali shine wasiyin manzon Allah. Manzon Allah yayi wa Sayyidina Ali wasiki cewa shine halifansa a bayansa. Fa qalat, sai Aisha ta ce mata ausa ilayhi, a yaushe yayi wa Sayyidina Ali wasiya, yaushe ne? Faqad kuntu mustanidatuhu ila sadri, nake ni nake riƙe da kan annabi a kirjina. Aw qalat hajari, take yana cikina a cinyata. Fada abin dasti, a cewa ya aka masa tasa tasa yake a ɗauko masa. Falaqadin hanaka fi hajari, annabi sallama yayi cuta ya jingina a jikina wa ma sha'urtu annahu mata. Tace wallahi cutar da ta yi zafi ban ma san annabi ya wafaci ba. Ba mata ausa ilai, yaushe za a ce yau sai na alwasiya, a yaushe ƙarshen a wanda ya ga annabi a lokacin da zai wafati ni ce.
Ma mata Rasul sallama hatta taba abiki wa riƙo. Tace sai da miyan baki na shi miyan bakin annabi wa fati. Ƙarshen abin da yake cikin annabi miyan baki na ne. Yaushe annabi ya yi sai da alwasiya? To shi yasa dukkan shi a baya san Aisha. Eh, ba sa ƙaunar ta miskalan sarrafa. Ko sunan ta ba sa iya sa. Kai ka ji kalmar da suke faɗa a kanta za ka yi mamaki. Ka duba aujazul khitab fi mawqif shi'a min al-ashab. Kaga irin sharri da suke wa Aisha. Wannan abin da ta faɗa din ma cewa ai guba ce ta ba wa annabi. Wannan abin da ta faɗa cewa sai da miyan bakin ya ce miyan bakin annabi sai guba ce. Allah ya kare. Yasa ba wata wasiya da aka ce an yi wa Sayyidina Ali. حدثنا سعيد بن منصور وقتيبة بن سعيد وأبو بكر بن أبي شيبة وعمرو الناقد. سبحان الله، lokacin ma ya fito. Ina da ko an ba lokacin tabbacin ta to ga to wancan karatu. Allah ya ba mu sa'a. Sai mu tashi a wannan hadisin zuwa ƙarshen babu, sai mu tashi kitabun nuzur nazar ko na bakaci shi kuma. Ubangiji Allah tabaraka ta'ala ya ba mu fahimta. Allah ya ƙara mana ƙauna a annabi, ƙara mana a wato ainihin kwaikwaita ayyukan manzo Allah. Allah ya cika zuciyar mu da yaƙini da imani. Allah ya bar mu akan farkin manzo Allah. Allah ya ƙara mana soyayyar manzo Allah. Wannan halaye na annabi zai sa mutum ya ƙara nutsuwa a rayuwa. Duk yadda manzo Allah sallama ya kai, an kawo wato hadiya daga ƙasa kaza, an kawo wato jizya daga ƙasa kaza, amma ga shi manzo Allah bai tara komai ba. Duk wannan abin da aka yi bai tara komai ba, aka yi tafiya bari. Yanzu akwai maka soyayya da ƙauna ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa za ka hawa da wata da kai shirya mu zuriya. Allah ya dora maka. Allahumma salli ala
لا إلى ولا إلى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.